Masu kallo, albishirinku, ku ce goro. A yau wannan bidiyo da za ku kalla yana magana ne akan yadda ake haɗa maganin maciji a jikin bishiyan yazawa, wanda aka fi sani a turance wato cashew. Na san jama'a da yawa za su sha mamaki yadda wannan abin ya suka sani yanzu. Maciji ya jima yana ma al'umma illa a gurare daban-daban, ko a gona ko a gida. Amma kafin a ce za a kai ga asibiti, ana samun matsaloli da yawa. Sai ku biyo mu ku kalla wannan bidiyon don yadda ake sarrafa wannan magani a jikin bishiyan yazawa da tafarnuwa. Abu na farko da ake so a taimaka ma mutumin da maciji ya harba, wato shi ne a sassaƙe jikin bishiyan yazawan. Daga an sassaƙe, sai a ɗiba sassaƙen a ba wannan mutumin ya ta taunawa yana haɗiye ruwan. In ya kammala tattaunawa, sai ya zubar da tuttuƙin ya haɗiye ruwan. Sannan daga bisani a samu ƙwallon tafarnuwa ƙwaya uku a ba shi ya tattauna. Bayan ya kammala tattaunawa, sai a nema wani ƙwallon guda ɗaya a caccaka a manna a daidai inda wannan macijin ya harbe shi. Bi'iznillahi, kowane irin maciji ne, da yardan Allah wannan guban zai watsu, zai gagara tasiri a jikin wannan bawan da macijin ya sara. Na san jama'a da yawa za su sha mamaki yanda tsawon lokaci ba a san wannan magani ba. Shi kuma bishiyan yazawa bishiya ne da ake samun shi a ko'ina a cikin gidajenmu, gonakanmu da bayan gidaje. Kuma bi'iznillah ba wai sai an samu ɗanyen ba, ko da busasshen mutum ya samu ya adana, ya sa shi a cikin ruwa ya ajiye. Duk lokacin da matsala irin wannan ya taso, bi'iznillah sai a ba mutum ya tattauna ya haɗiye ruwan, sannan a samu tafarnuwa a ba shi ya tauna. Da yardan Allah za a ga waraka. Wannan magani masana ne suka yi bincike mai tsawo suka gano shi. Allah ba da ikon gwadawa, amin. Allah kuma ya tsare mu da maciji baki ɗaya.
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kyauta a koda.